ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwana musulmi waɗanda muka halatta a wannan waje mai albarka a cikin wannan gari na Sokoto, da waɗanda suke sauraronmu daga nesa, ina mana sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ku ‘yan uwana masu girma, addinin musulunci addini ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa baiwa da abubuwa masu yawa. Addini ne da Allah Maɗaukakin sarki ya girmama shi. Addini ne da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi ya zama addini gare mu, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mutane suke cikin ɓata, a lokacin da mutane suke cikin jahiliya, a lokacin da mutane ba su san kansu ba, ba su san manufar samuwarsu ba, a lokacin da mutane suke rayuwa irin ta dabbobi, kamar yadda ya inganta a cikin hadisi wanda Imamu Ahmad ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya kalli mutanen da suke bayan ƙasa gaba ɗaya, sai Allah ya ji baya son su gaba ɗaya, arabahum wa ajamahum, Laraba da waɗanda ba Laraba ba, illa baqaya min ahlil kitab, sai dai kaɗan daga cikin ma'abota littafi, ma'ana sai wanda suka kasance akan addini na gaskiya wanda ya yi saura ake ɗan samun hasken shi a wannan lokaci. Amma sauran mutane gaba ɗaya sun zama Allah Maɗaukakin sarki baya son su, domin suna rayuwa cikin ɓata, suna rayuwa cikin jahiliya, suna rayuwa cikin abin da yake na saɓa wa Allah. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma. Manzon Allah ya tashi a garin Makka, an haife shi a garin Makka, kuma wannan al'umma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi a cikinsu, al'umma ce da a lokacin sun kai matsayin saboda jahilci ma ba sa iya rubutu, ba sa iya karatu, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Allah ce huwa allazi ba'asa fil ummi.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. Allah ne ya aiko da manzo a cikin mutanen da suke ummiyai. Na san dai ko baka je makaranta ba, ka san kalmar ummu tana nufin uwa. Bahaushe ma yakan kira mahaifiya da ummi, ma'ana uwata, mahaifiyata, ko ummata, ma'ana wadda ta haife ni. To Allah ya ce ya aiko da manzon Allah cikin ummiyina, ma'ana mutanen da suke yadda Allah ya halicce su, yadda suka fito daga cikin mahaifiyarsu, ba su san komai ba. To waɗannan mutane su ake kira ummiyai, ma'ana wanda suke a yanayin da aka haife su ba san komai ba. Kun san babu wanda aka haifa da sani. Wallahu akhrajakum min butuni
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah ne ya fitar da ku daga cikin cikin iyayenku mata. La ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Duk wanda ka gani da karatu da ilimi, a nan ya samu. Shi yasa sai Allah ya faɗa abin da ake samun ilimi da shi: waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya sanya muku ji. Ji ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake samun ilimi. Sannan Allah ya sanya muku gannai, kuke gani. Gani hanya ce ta samun ilimi. Sannan Allah ya ba ku zuciya, wadda nan ne mahallin da ake taskace ilimin. Idan mutum ya gani ko ya ji, to zuciya za ta karɓa sai ta kiyaye, kamar yadda ayoyin Alkur'ani da dama suka nuna haddacewa da kiyayewa abu ne, aiki ne na zuciya. To waɗannan abubuwa Allah ya sanya muku su don ku sami ilimi, domin ta hanyar gani da ji ana samun ilimi. Shi yasa malamai ma suke tattaunawa da wanda baya gani da wanda baya ji a duniya, waye ya fi ma'ana gamuwa da cuta mai girma, waye yake tare da abin da yake na ƙasa mai girma? Suka ce idan an dawo ta ɓangaren addini, ta ɓangaren ilimi, wanda baya ji ya fi cutuwa, domin galiban bai fiye samun ilimi ba. In banda yanzu ma da duniya aka ci gaba ake iya karantar da wanda baya ji. Ai a baya can zaka ga ma'ana ba sa samun wannan tagomashi. Amma wanda baya gani zai iya haddace Alkur'ani, zai iya haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai iya zama babban malami. Balma muna da misalai da yawa tun daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da tubba'ul atba da manya-manyan malamai har zuwa yau. Makabi suna nan birjik waɗanda Allah ya baiwa ilimi, kuma ba ɗan ƙanƙani ba, ilimi mai yawa waɗanda masu idanu sai sun je gaban su ma suke ɗaukan karatu. To kun ga a ɓangaren abin da ya shafi addini, wanda baya gani yana da ƙarancin matsala, domin bai hana shi ya san addinin shi, saɓanin wanda baya ji. Amma suka ce aka dawo a duniyance, to wanda baya gani ya fi kuma cutuwa. Domin me? Domin baya ganin komai a nan duniya, sai dai ma'ana ya ji. To kun ga wannan kenan. Don haka gani da ji hanyoyi ne na samun ilimi. Hakanan Allah ya ba mutum zuciya wadda ma'ana ita kuma take kiyaye al'amura. Don haka idan mutum ya zama na baya ji ko baya gani, ma'ana idan mutum ya zama baya gani, to Allah zai iya wadata shi da haske na zuciya, ya zama ya karɓi gaskiya, ya zama ya kiyaye ta. To almuhim abin da nake so in kai gare shi, wanda ya fito daga cikin mahaifiyarsa bai san komai ba, daga baya yake samun ilimi, to wannan shi ake kira al'ummi. To huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Allah ne ya aiko a cikin waɗanda ba sa karatu, ba sa rubutu, suna nan wada mahaifiyarsu ta haife su. To Allah ya aiko musu da manzo. Wannan manzon me yake? Ya tulo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana sanar da su Alqur'ani, yana sanar da su hikima, wadda ita ce maganganunsa da ayyukansa, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa in kanu wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da gabanin yazo suna cikin bata wanda yake mabayyani. Da haka manzon Allah ya zo ya samu wannan al'umma a cikin wannan yanayi na bata, sai manzon Allah ya zo da wannan haske mai girma, ya zo da shiriya, ya ma'ana zo da abin da zai tseratar da duniya idan ta karɓi wannan abu gaba ɗaya. Duk wanda kaga ya gamu da matsala a lahira, to shine bai bi abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Don haka manzon Allah ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkan al'ummata za su shiga aljanna, illa man aba, sai wanda yake.
Kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Ƙila wa man ya aba ya Rasulallah? Sahabbai suka ce, waye zai ƙiya manzan Allah? Waye za a ce ga aljanna ya ce ba zan shiga ba? Manzan Allah ce, man ata'ani dakhala aljanna. Duk wanda ya bi ni, ya yi min biyayya, to wannan ya shiga aljanna ma kai tsaye. Wa man asani, wanda ya saba min, faqad aba, hakika wannan yaki. To da haka manzon Allah ne ya zo da abin da mutum zai bi ya kama zuwa ga aljanna. Abin da manzon Allah ya zo da shi shine wannan addini. Manzon Allah ya zauna a Makka shekara 10 yana kiran mutane zuwa ga bautawa Allah shi kadai, zuwa ga bautawa Allah shi kadai ba tare da haɗa Allah da wani ba. Domin waɗannan mutane da manzon Allah ya samu, galibinsu suna bautawa gumaka ne, suna bautawa wasu abubuwa na duwatsu da sassaƙe-sassaƙe da ma itace da wani abu mara amfani. Har ta kai ɓacewar mutum yakan ɗauki ma'ana dabino ya saƙa shi, ya cura shi, ya mai da shi abin bauta, kuma idan ya je yunwa ya cinye kayan shi. To irin waɗannan mutane manzon Allah ya zo yana tsamo da su, sai da ya shekara 10 yana karantar da mutane tauhidi. Ba irin wahalar da manzon Allah bai sha ba. Mun ga ma'ana idan ka karanta sira za ga ma'ana an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har suka laƙaba mai suna as-sabi'u, ma'ana wanda ya karkace ya bar addinin iyaye da kakanni. Ya zama na an azabtar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah akwai ranar da abu mai zafi a garin Makka, ya fita garin Ta'if dan ya je ya kira mutanen zuwa ga addini. Can ma ya gamu da ma'ana tsanani, aka sanya wawaye da bayi suka jefe shi har sai da jini ya fita a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma manzo Allah bai gaza ba, manzo Allah bai bari ba, manzo Allah ya zo ya ci gaba da wa'azi da karantarwa. Wanda duk ya karɓi wannan addini, ko dai ya ɓoye ko kuma ya bayyana, kuma ya zama cikin wahala da azaba. Mun karanta a tarihi yadda aka wahalar da Bilal, kasancewarsa bawa, ba ɗan gari ba, mutumin Habasha, bawa ne, don haka an wahala shi, ba irin azabar da ba a yi masa ba. Mun karanta yadda irin ma'ana Khabbab ibn Arad ya sha wahala, kasancewarsa shi ma mai ƙaramin ƙarfi, da manya-manyan sahabban manzon Allah. Abu Zarril Gifari, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo garin Makka yana so ya musulunta, amma saboda yanayi da tsoro ya kasa fitowa ya bayyana, kuma shi gashi labari ya ji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka bai san waye manzon Allah ba. Yana ta ƙoƙari ya gane, sai da ya kwana 40 a cikin masallaci ko kuma a gefen ɗakin Ka'aba. Kullum yana fitowa ya zauna wajen Ka'aba, yana lura ko zai gane waye Annabi dan ya tambaye shi, amma yana tsoron kada ya faɗa mungun hannu, ya zama ya gamu da wahala da azaba. Sai da ya kwana 40 ba abin da yake sha sai ruwan Zamzam, kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito wannan kissa cikin ingantaccen littafinsa. Ya ce har sai da ciki na ya yi ma'ana kauri, ya zama fatar ciki na ta dunkule ta nannaɗe, ya ce saboda shan wannan ruwan Zamzam da nake yi. Har daga baya Allah ya taimake shi, ya fahimta, ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya je ya bayyana musuluncin shi. Haka manzon Allah ya zauna cikin wannan yanayi, haka sahabbai suka zauna cikin wannan yanayi, haka musulunci ya fara. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba. Manzon Allah ya ce musulunci ya fara yana bako. Haka manzon Allah da sahabbai suka yi wannan. Manzon Allah yakan zauna Darul Arqam ibn Abil Arqam, anan yake karantar da sahabbai a ɓoye, wanda zai shiga sai ya ɓoye, idan za a fito sai a ɓoye. Da abin ya yi tsanani, wahala ta yi tsanani, manzo Allah ce sahabbai ku yi hijira ku tafi Habasha ko kuwa samu rangwame. Sahabban manzo Allah suka sulale suka tafi Habasha. Da labari ya kai musu daga baya, suka yi zaton abu ya yi sauƙi, suka dawo. Bayan sun dawo, tsanani ya ci gaba da tsanani, manzo Allah ya ƙara ba su izini, ya ce ku tafi hijira zuwa tafi zuwa garin Habasha. Suka sake fita. A duk wannan fitar da suke fa ba ƙyale su ake bi, ana bi su da kulli, ana musu bita da kulli dan ganin an dawo da su zuwa ga garin Makka, an ci gaba da azabtar da su. Ka duba mutum mai daraja, ka duba mutum mai kima irin Sayyidina Abubakar Siddiq, amma duk da haka, duk da kimarsa da darajar shiga dangi a garin Makka, baƙureshe ne tammi, baƙureshe ne cikakke, amma wahala da tsanani ta sanya shi wata rana da ya ji abin ba zai yiwu ba, ya haɗa kayan shi kama hanya zai bar garin Makka. Sai ya gamu da wani mutum Ibn Daghinna, ya ce ina za ka je ya Ababakar, ya Ibn Abi Quhafa, ina za ka? Ya ce wallahi zan bar gari ne, ka ji cutar da ni ake yi. Sai ya ce to ai ba irin ka ya kamata ya bar gari ba, wannan mutumin ba musulmi ba ne, amma saboda kima da daraja ta Sayyidina Abubakar ya ce bai kamata ka bar gari ba, ya ce ka dawo.
Ya dawo da shi, ya tara mutanen Quraysha, ya zo inda suke zama, ya ce, ku sani ya ku taron Qurayshawa, daga yau wannan Abubakar yana ƙarƙashin kulawata, duk wanda ya taɓa shi ni ya taɓa, duk wanda kuma ya ƙyale shi to ni ya ƙyale. Su kuma Laraba akwai karamci, idan mutum ɗaya ya baka ma'ana guri, ya baka mafaka, to ba wanda zai taɓa ka don girmama wanda ya baka mafaka ɗin. Sai da Abubakar ya dawo gida a ƙarƙashin mafakar wannan mutumi. Da dare ya tashi yana sallah, sai ma'ana ya zama wanda suke makota suna jin wannan karatu. Bayan wani ɗan lokaci suka ce, kai sai jina Abubakar, ko ka daina sallan nan ko kuma ma'ana mu kore ka, musamman wancan mutumi da ya bashi mafaka. Sai jina Abubakar ya ce, riƙe mafaka ka, bana so. A shahida a nan ku ga yadda ma'ana sahabbai suka sha wahala. Manzo Allah ya zo ya hijira zuwa Madina da umarnin Allah maɗaukakin sarki. Da ya koma garin Madina, manzon Allah bai kwanta ba, manzon Allah bai tsaya ba, ya ci gaba da isar da wannan addini. Ana yin wahayi, ayoyin Alkur'ani na sauka, yau wannan aya ta sauka, gobe waɗancan ayoyin su sauka. Abu ma ya ƙara gaba, Allah ya ba da izini a ɗau mataki a kan waɗannan da suke zaluntar sahabbai. Idan da a Makka suna dukan su, suna zagin su, suna azabtar da su, ba a yi musu komai, to yanzu Allah ya ce uzina lillazina
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake yaƙa, ake ma'ana yi musu duka, ake azabtar da su. Allah ya ce hakika an zalunce su, don haka yanzu an ba su dama da ma'ana su rama. Daga nan aka fara jihadi. Idan ka karanta za ga yadda aka yi yaƙin Badar, yadda ma'ana manzan Allah ya gamu da tsanani, sahabbai suka gamu da tsanani a cikin wannan yaƙi, amma Allah ya ba su nasara. Aka karya kafirai, aka karya arna, aka kora su. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addinin Musulunci. Aka zo aka yi yaƙin Uhud bayan wannan. Daga nan aka ci gaba da yi. Manzan Allah bai zauna ba dare ba rana. Manzan Allah yana gida, yana ma'ana wajen gida, ko ina manzan Allah aiki yake na karantar da wannan addini. Har lokacin da mutane da yawa suka shiga wannan addini, addini ya yadu, aka zo aka yi sulhun Hudaybiyya, har manzan Allah ya zo hajjin bankwana. A nan a wannan guri na aikin hajjin bankwana, a ranar ma'ana Juma'a, a kuma rana ta yawmun nahar, ranar da ake ta yanka, yawmul hajjil akbar, ranar babba ta aikin haji, ranar da ake ayyukan haji da yawa, a rana ake jifa, a rana ake yanka, a rana ake yin saisaye, a rana ake dawafil ifada. A irin wannan yanayi sai ga aya Allah, a cikin ayar Allah yake cewa al yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku wannan addini. Ma'ana Allah yake gaya manzan Allah, manzan Allah ya karanta wa al'umma Allah ya cika addini. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Ashe in ka zama musulmi ni'ima ce, ka gode wa Allah. Ko ba komai ka tashi ka samu kanka kana kalmar shahada, kana sallah, kana bauta wa Allah, kana musulmi, to wajibi ne ka dinga gode wa Allah, domin ni'ima ce ba karama ba, ni'ima ce da ba kowa yake tarayya a cikinta ba. Muna tarayya da kafirai a cikin ni'imomi da yawa, muna tarayya da su cikin rayuwa ƙarƙashin wannan duniya ɗin, muna tarayya da su cikin ni'imar iska, muna tarayya da su cikin ni'imar lafiya, muna tarayya da su cikin ni'ima ta kuɗi, muna tarayya da su cikin ni'ima ta mulki, muna tarayya da su cikin ni'imomi da yawa. Amma ni'imar addini ba kowa Allah yake ba ba sai wanda Allah ya zaɓa. Da haka Allah ce wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata gare ku. Sai Allah ce wa raditu lakumul islam dina, na yadda musulunci ya zama addini gare ku. Da haka wannan addini zaɓaɓɓe ne daga Allah. Allah ya zaɓe shi ya bai wannan al'umma kuma ya girmama mu da shi. To me za mu yi mu gode wa Allah? Mu riƙe wannan addini hannu gagam, mu riƙe shi da ƙarfi, kada mu yarda wannan addini ya kubce mana, ko a daɗi ko a rashin daɗi, ko a tsanani ko a yalwa, ko a lafiya ko.
Ko a rashin lafiya, ko a gida, ko a waje, ko a daji, ko a ina ne, ya zama kana nan kai musulmi ne, kana jin wannan a tare da kai ni'ima ce, kana gode wa Allah. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya mana wannan. Daga cikin baiwa da Allah ya wa wannan addini, sai Allah ya sanya shi addini ne da Allah maɗaukakin sarki ya kafa shi, ya gina shi akan abubuwa waɗanda suke ba masu ma'ana rauni ba, abubuwa masu ƙarfi. Addinin musulunci ya gina akan Alƙur'ani. Alƙur'ani littafi ne da babu kamar shi, kundi ne da babu wani littafi da ya kai shi. Ko kana jin larabci ko baka jin larabci, in ka ji karatun Alƙur'ani ka saurara da kunne na basira, za a gane lalle wannan magana ce ta Allah. Alƙur'ani littafi ne mai girma, ya ɗaga murya. Alƙur'ani ya ƙalubalanci duniya. Akwai wanda zai iya zuwa da kamar shi? Duka arne sai ya baya ya ce ne wayo wane ne? Babu wani wanda ya iya ɗaga hannu ya ce zan iya zuwa da wannan littafi. Wannan littafi da Allah ya kare, Allah ya saukar da shi tun daga wancan lokaci da muka yi bayani, aka yi wa manzan Allah wahayin Alkur'ani kaɗan kaɗan, har lokacin da manzan Allah ya bar duniya wahayin Alkur'ani ya yanke. Allah ya alkawari zai kare Alkur'ani. Gashi har zuwa yau ana karanta Alkur'ani, ana haddace shi, yaro ya haddace, babba ya haddace, namiji ya haddace, mace ta haddace, kuwa Balarabe ya haddace, Bature ya haddace, sannan Bahaushe Basakkwace ya haddace, Bahaushe Bakano Bazazzagi ya haddace, ma'ana kowane irin yare. Dama Allah ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya ce mun sauwaƙe Alƙur'ani lizzikir, dan ma'ana faɗakarwa, dan karantarwa, dan ilmantarwa, dan ambatan Allah. Akwai wanda zai yi tunani? To kaga in ka kalli wannan sauwaƙewar gata, Allah ya kara Alƙur'ani. Addinan da suka gabata, littattafan da Allah ya baiwa annabawansu, sai Allah ya ɗora kare waɗannan littattafai ga waɗannan mutane. Ma'ana in ka ɗauki Attaura, to mutanen Annabi Musa da wanda suka biyo baya suke aiki da Attaura, su ne za su kula da ita su kare ta. Injila in ka ɗauke ta, wanda Allah maɗaukakin sarki saukan musu, su za su kare ta tsiya a kanta. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيين والرهبان.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله. Ma'ana da abin da suka haddace na littafin Allah. Da haka mu Alqur'ani Allah ya kare mana shi, sai ya zamana wannan addini kenan kararre ne, tunda Allah ya kare mabubbugarsa shine Alqur'ani. Mu musulmi ba mu da wani littafi sama da Alqur'ani. A ciki muke ɗauko hukunce hukunce da duk wani abubuwa muke ɗaukowa. Sannan kuma sai sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tirke na biyu kenan wanda yake hada da Alkur'ani, ma'ana Alkur'ani da sunna. Ita sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce take ma'ana fassara Alkur'ani, take yin bayanin Alkur'ani, domin ba wanda ya kai manzan Allah sanin Alkur'ani, ba wanda ya kai manzan Allah sanin abin da Allah ya saukar. To wannan ma'ana abubuwa guda biyu waɗanda Allah ya baiwa kariya, domin sunnan manzan Allah ma Allah ya kare ta, Allah ya kare sunnan manzan Allah, tunda dukkan annaba da suka gabata ba wani annabi da ake kiyaye maganganunsa, ba wani annabi da ake kiyaye zantukansa da ayyukansa da abubuwan da ya yi irin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ne idan za a kama maganar shi ake kata da sanadi, a ce wane ya karantar da ni, shi kuma daga wane, shi kuma daga wane, har a zo kan wanda ya ji a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake kira al-isnadu, ma'ana jerin gwanan mazaje, wane daga wane daga wane. Wannan abun musulmi ne suke da shi. Inda yau zaka je gurin Kirista na yau, ko da a gobe ne, ka je ka ce ina so da Allah kai gaya min wata magana ta Annabi Isa da ka ma'ana haddace daga cikin maganganunsa, amma ina so da Allah littafin da zaka ɗauko ka karanta min magana ta Annabi Isa, ina so ka gaya min waye ya ji wannan magana, alal aƙalla daga mai littafin, waye ya gaya mai littafin, shi kuma waye ya gaya masa, shi kuma waye ya gaya masa. Ba za ka samu wannan ba har zuwa kan Annabi Isa. Amma yanzu ka ɗauko Bukhari, yanzu dai inda ka samu musulmi a duniya ka ce ina so ka gaya maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda nake so mai littafin da ya rubuta, ka gaya min waye gaya masa, Shi kuma wa ya gaya masa? In ka ɗauko Bukhari, sai ka je na ambatan malaman shi: wane ya karantar da ni, haddasana al-Humaidi, Abdullah ibn Zubair al-Humaidi ya karantar da ni. Shi kuma ya jiyo daga waye? Ya jiyo daga wane, shi kuma daga wane, shi kuma daga wane, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka ɗauko Muwatta, kana buɗawa sai gana haddasana Malikun an Yahya, Yahya an Malik, ma'ana sai ga daga Yahya al-Laisi daga Imamu Malik, shi kuma Imam Malik daga Nafi, Nafi daga Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka tafi Abu Dawud, haka zaka tarar. In ka je Tirmizi, in ka je Nasa'i, in ka je Sunan na ma'ana Imam Ibn Majah, in ka je na Imam Darimi, in ka je Musnad na Imam Ahmad, in ka je Sahih na Ibn Khuzaima, in ka je Sahih na Ibn Hibbana, in ka je Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim, in ka je Al-Musnad na Abu Ya'la, in ka tafi duk littafin da ka ɗauko, sai ka ga yana tafiya da jerin gwanan waɗannan mazajen. Shi yasa a yau mu musulmi mu ne muke tace ma'ana addinin mu. Idan aka kawo hadisi, sai a ce to waɗannan mazajen mu duba su mu gani, ba malam wane ya ce wane ya gaya mai ba, to waye wane? In ka tafi littafi, sai ka samu tarjamar wane da sunan shi da inda ya karatu da ma'ana matsayin shi a gurin malamai. Mai kiyaye addini ne, mai wasa da addini ne, Ahlus sunna ne ko dan bid'a ne, yaya haddasa take, yana zuwa makaranta, in ya je yana ganewa, in ya ɗauko da ka yake haddacewa ko rubutawa yake, in ya rubuta yana kula da littafin ko yana wasa da littafin, idan ya zo karantarwa ya yake karantarwa. Duk wannan an rubuta. Dukkan mazajen nan da kuke je ana ambato, an rubuta su. Kowanne sai an bi keke da keke, sai a ce to wannan magana ta inganta daga manzon Allah. Idan an tarar da wani dan bid'a a ciki, ko murji'i, ko ba khawarije, ko ba mu'tazili, ko wani wanda yake wasa da addini, ko wanda bai da hadda, sai a ce to wannan mutumin mu ja layi ƙarƙashin shi, ya ce manzon Allah ya ce, to amma yana da ƙarya, ko yana da wasa da addini, ko yana da kaza. Sai a je a ci gaba da bincike, wannan maganar za a samu wani da goya mai baya akan wannan magana, ko shi kaɗai ya rawaito ta. Daga nan sai a fidda hadisi sahihi, sai a fidda hadisi da'ifi, sai a fidda abin da yake ingantacce, ma'ana a ware komai. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da tarihi ya tabbatar, akwai mutanen da sun mai ƙarya, sun zauna sun ce manzon Allah ya ce, alhali bai ce ba. Wasu sun yi ƙaryan ne don su ɓata addini, ma'ana don su ruguza wannan addini, sai suka ƙirƙira hadisan ƙarya suka ce manzon Allah ya faɗa. Wasu sun yi ƙaryan ne saboda wani abu na duniya da za su samu, sai su ma'ana su ƙirƙiri ƙarya. Misali, wani zai je gurin wani shugaba, sai ga shugaban yana wani abu, sai yana so shugaban ya karɓe shi ya bashi abin duniya, sai ya ƙirƙira hadisi na ƙarya, sai ya dangana, sai ya nuna cewa wannan abin da shugaban yake ai daidai ne ma, manzon Allah ya ce ai. Wani kuma ya ƙirƙira hadisin ƙarya, ko sun ƙirƙira hadisan ƙarya don su kare ra'ayinsu da abin da suke kai. Amma duka ba wanda Allah ya bari ya wuce, sai da Allah ya kama malaman da suka fede wannan abu, suka tace, suka fitar da tsaba, suka fitar da tsakuwa, suka tantance aya daga tsakuwa, suka fitar da komai ya zama garau. Don haka duk da an wa manzan Allah ƙarya, amma Allah bai ƙyale ba. Wal wadi'una ba'duhum li yufsida dinan wa ba'du nasara ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'dun qadirawa lil umara ma yuwafiqu al hawa wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al ajra fi ma yadda'u faqubilat minhum rukunan lahum hatta abana hal ulahum hum. Haka Imam Shafi'i ya faɗa, ma'ana yana ambatan waɗanda suka yi wa manzan Allah ƙarya. Ya ce walwadi'una, wanda suka yi wa manzan Allah ƙarya, ba'duhum li yufsida, wasu sun yi wa manzan Allah ƙarya ne don su ɓata addini. Ba'duhum li yufsida dinan wa ba'dun qasda nasara ra'ayin qasada, akwai wanda sun yi don su taimaki wani ra'ayi da wata fahimta. Sai ce wasu kuma sun yi kaza takassuban, wasu sun yi don neman abin duniya. Wa ba'dun qadra lil umara ma yuwafiqu wasu. Sai ce wa sharruhum, wanda suka bi sharri wajen yi wa manzan Allah ƙarya, sufiyatun, waɗannan masu da'awar sobanci, wanda suke ganin suna Allah ne amma ba ilimi a tare da su, suna da'awar addini amma ba ilimi, sai suka dinga kirkiro hadisai suna cewa manzan Allah ya ce. Su suna ganin ma lada Allah zai ba su, don sun kirkiro hadisi don a karanta Alkur'ani, sun kirkiro hadisi don a je makaranta, sun kirkiro hadisi don sura kaza. Su suna yi muhtasibin al-ajra fi ma yadda'u, suna ma da'awar lada Allah zai ba su. Faqubilat minhum, sai aka karɓi waɗannan hadisai daga waɗannan mutane masu karya addini, masu da'awar addini, rukunan lahumu, dan an karkata zuwa gare su. Amma Imamu Suyuti yake cewa haka aka karɓa, amma lamarin bai tsaya ba. Faqubilat minhum rukunan lahumu hatta abana hal ulahumu Humu, sai da malaman da yake malamai ne suka zo suka bayyace komai. Don haka sai sunnan manzon Allah ta zama kararriya. Shi yasa duk lokacin da wani fanɗalalle zai fito, ko a yau, ko a baya, ko a jiya, ko a nan gaba, ya zo yi wa hadisan manzon Allah fassarar gatari, ko ya ɗebi hadisan manzon Allah ya musu fassarar son rai, Allah ba zai ƙyale ba, sai ya tayar da waɗanda za su dankwabe shi, da waɗanda za su lakuce hancin shi, da wanda za su ce ƙarya kake yi. Domin addinin Musulunci addini ne da Allah ya baiwa kariya. Kada mutum ya ɗauka cewa zai fito a garin Shehu, ko zai fito a Zamfara, ko zai fito a Katsina, ko a Kano, kai ko a Enugu, ko a Lagos, ko a Imo, ko ma a ina ne a duniya, ya ce zai ce manzon Allah ya ce, ya fassara ba daidai bai ɗauka wai duniya za ta yi shiru. Allah ya tanadar da malamai irin wanda Suyuti ya ce hatta abana hal'ula humu humu, sai da irin waɗannan malaman za su tsaya su tantance komai su yi bayanin shi. To addinin Musulunci yana da wannan kariya. Daga cikin mabubbuga madogara ta addinin Musulunci akwai al'ijma, shine haɗuwar sahabbai ko haɗuwar malamai mujtahidai na wani karni akan wani abu na addini. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, manzon Allah yana cewa la tajtami'u ummati ala dalala, al'umma ta ba ta haɗuwa akan bata. Ma'ana yana cikin baiwa da Allah ya wannan al'umma ta manzon Allah, ba ta haɗuwa akan bata. In ka ji an ce abu ijma'i ne, musamman a ce sahabbai sun haɗu akan kaza, to wannan abun baya zama bata. Misali, dukkan malamai, dukkan masu ilimi sun yi ijma'i macen da aka saki saki raja'i, ma'ana macen da aka saki kuma tana jini, to in ta tashi yin idda za ta yi da jini uku ne. Kaga wannan ma'ana ijma'i ne. Ba wani wanda ya ce ga mace tana jini amma ta tashi yin idda za ta yi da kwanaki, sai aka ce za ta yi idda ne da jini. Idan kuwa mai ciki ce, to za ta yi idda da haife cikinta. To irin waɗannan ijma'at din suna nan da yawa. Imam Ibn al-Munzir yana da littafi mai suna al-Ijma, Ibn Hazmin yana da littafi mai suna Maratibul Ijma, Ibn Taymiyya yana da littafi akan wannan, da haka da sauran malamai suna hakaito ijma'i. Waɗannan abubuwa da addinin Musulunci ya gamu da su, ya ma'ana gina a kansu, shi yasa ya fi ƙarfin duk wani wanda yake ɓanna ko wani abu ya zo ya ture shi. Waɗannan abubuwa guda biyu, ‘yan uwa, Alƙur'ani da sunna da fahimtar malamai magabata, shine maɓuɓɓuga ta wannan addini, kuma shine abin da aka gina addini a kai. To kuma wannan shine da'awarmu, shine kiranmu. Duk inda ka ga Ahlus sunna, duk inda ka ga ɗan izala, duk inda ka ga mai da'awar bin sunnan manzon Allah, to za ka tara abin da yake ce maka: qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihi, mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'yi faqihi. Duk inda ka ga Ahlus sunna da awashi kenan, idan ya zo kira zai ce Allah ya ce. Shi yasa za ga duk inda za a yi wa'azi da alaramma, in an kawo aya shi kuma ya karanto ta. Dan mai Alkur'ani ana koyan abubuwa biyu ne dangane da Alkur'ani: ana koyan tilawa, ana koyan ma'ana. Shi yasa Allah ce yu'ayyatulu alaihim ayati, sai kuma Allah ya ce wa yuzakkihim, sai Allah ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Kaga ma'ana yatlu alaihim ayatihi, tilawar karatun, a karanta Alkur'anin, a ji yadda ayoyin suke. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba, yana koya musu ma'anar waɗannan ayoyi. To da haka sai alaramma ya karanto aya, sai malami ya fassara. To wannan haka ake tafiya, haka wannan ƙungiya take tafiya, haka kuma duk ahlus sunna suke tafiya a ko ina a duniya. Qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahaba. Ma'ana zaka ji ilimi ne tantagarya, dan addinin akan wannan aka gina shi. Kuma wannan shine abin da zai raya al'umma, kuma shine zai wanke addinin, ya tace addinin. Domin kamar yadda muka riga muka sani, akwai waɗanda sun gurɓata addinin nan da abubuwa da dama, kamar yadda muka ambata. Akwai wanda sun gurɓata shi dan abin duniya. Har yau ana samun irin waɗannan. Kaga mutum da sunan addini amma kuma yana gurɓata addinin dan me zai samu. Akwai wanda sun gurɓata addinin dan jahilci, akwai wanda sun gurɓata addinin dan ƙiyayya. To menene zai tace wannan addini? Shine a da mutane kan koyarwa Alqur'ani, a da mutane kan koyarwa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a da mutane kan tafarkin mutanen farko. Duk wata hanya da za mu kama, duk wata ibada da za mu yi, in mutanen farko, sahabban manzon Allah da almajiransu, ba su yi wannan ibada ba, to ba addini ba ce. Domin waɗannan sahabbai su suka zauna da manzon Allah, su suka rayu da manzon Allah, su suka ci abinci tare da manzon Allah, suka sha ruwa tare da manzon Allah, suka fita jihadi tare da manzon Allah, suka tsaya tare da manzon Allah, ya aura daga 'ya'yansu kuma suka aura daga 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka Yi tambayoyi, Alkur'ani ya sauka. To kaga kenan ba za mu fi su fahimtar addini ba. Da haka idan za mu yi addini, sai mu ce me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, yaya sahabbai suka fahimci faɗin Allah, yaya sahabbai suka fahimci faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan muka gane wannan, to shine za mu tsaya muna kan addini madaidaici. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na'am, Allah ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana gefe, shi yana gefe, bai bi abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, bayan an ilmantar da shi, an karantar da shi, an faɗa masa, amma ya ce a'a, shi zai koma gefe, shi ba zai bi wannan hanya ba, shi tashi zai bi. Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi wata hanya ba ta muminai ba. Ma'ana wanda ya saba manzon Allah ya bi wata hanya ba ta muminai ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana ce abubuwa ne guda biyu ba sa rabuwa da juna. Duk wanda ya bi tafarkin manzon Allah, in dai ya hau tafarkin manzon Allah, to yana kan tafarkin muminai ne. Duk wanda ya bi tafarkin muminai, in dai ya hau tafarkin muminai, to yana kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba yadda za a yi mutum ya ce yana kan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama amma ba ruwan shi da maganar sahabbai. Ba yadda za a ce yana kan sunna ta manzon Allah amma ba ruwan shi da abin da magabata suka tafi a kai. Wannan ba zai yiwu ba. Ba kuma yadda za mutum zai ce zai bi tabarkin magabata, zai yi addini yadda magabata suka fahimta, kuma ya ce a'a, ba ruwan shi da abin da yake ma'ana na Alkur'ani ko da abin da manzon Allah ya zo da shi. Waɗannan abubuwa haɗe suke guda biyu, ma'ana Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da abin da tafarki na muminai wanda suke bayan Allah maɗaukakin sarki. To wannan addini ya gina akan waɗannan turako guda biyu, shi yasa babu yadda za a yi a iya jijjige shi ko ya koma baya. Dole ne ma'ana yana kan abin da yake na daidai, ba kuma zai canza ba. Wannan yana cikin baiwa da ni'ima da Allah ya wa addinin Musulunci. Kuma kamar yadda na yi bayani cewa wannan addini na Musulunci addini ne da Allah ya haɗa shi da abubuwa da dama. Daga ciki akwai waɗannan Alkur'ani, ma'ana da sunna da fahimtar magabata na ƙwarai. Ina ganin anan ya kamata in takaita, ga mai ma'ana gabatarwa ya zo kusa da ni, kuma Allah ya kawo manya-manyan malamanmu. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.